Karatu na 414, Magajin Wilberforce. A karatu na baya mun tsaya inda za ka iya cewa Nusi ta gano bakin zaren. Wataƙila a da tana ta kallon abin daga wata fuska, amma kuma a halin yanzu tunaninta ya kai daidai wajen, kuma tana ganin tana kyautata zaton ta gano me mahaifiyarta take yi. Amsar da ta kasa amsawa shi ne, shin za ta goyi bayan mahaifiyar tata ne ko kuma dai goyon bayan mijinta za ta yi? A ƙarshe dai, duk da cewa gidan Wilberforce ba za su taɓa goyon bayan abin da mahaifiyar tata take yi ba, to amma kuma mahaifiyar tata tana yi ne saboda jikanta, tana yi ne saboda Yarima Arion, ko da kuwa za ta rasa ranta. Komin yadda Nusi take jin haushin abin da mahaifiyar tata ta yi a wannan karan, sai da ta ji wani ɗan ɗumi mai haɗe da sanyi a cikin ranta. Babu wani wanda zai maka irin wannan abin da cikakkiyar rayuwarsa da zuciyarsa idan ba mahaifiyar ba. Da a ce akwai wani wanda yake goyon bayan Yarima Arion kamar mahaifiyar tata a cikin sarakunan da suke ƙarƙashin daular Wilberforce irin hakan, to da tabbas wataƙila da 'ya'yan nata ba ta kai ga jallin da za a ce sai an ɓoye su ba. Yara manyan 'ya'yan sarakuna wanda suke da jini mafi ƙarfi a halin yanzu a wannan sashi na duniya, amma kuma wai sunansu ma ba su isa su bayyana ba. A yayin da Nusi ta tsinci kanta a wannan matsanancin hali, idan muka leƙa can ƙarƙashin ƙasa cikin katangar Shadiniza, Sarauniya Airuma ce take zaune. Wani alamu ne na ɗan murmushi yake tsaye a gefen bakinta ya lanƙwasa ya yi sama. A gabanta hoto ne wanda aka zana da hannu na wani yaro wanda shekarunsa ba lallai su kai shekara 10 ba. Hoton bai fito ba sosai, to amma tabbas idanuwan yaron suna fitar da haske a hoton da aka zana, haske kuma ruwan ƙasa. Daɗin daɗawa a goshin yaron akwai tambarin Miura. Shi ma tambarin Miura bai fito ba sosai, to amma kuma dai za ka ga rubututtuka na yaren Wulburish a jiki, wanda shi ma ba lallai da dama su iya karantawa ba. Wataƙila idan ana so a gane me wannan rubutu yake cewa, sai dai a samo asalin Miura wadda take jikin wannan saurayi. Saurayin yana tsaye cikin doguwar riga, tunda hoto ne ba za a ga motsi a jikinsa ba. Amma dai tsawon lokaci sarauniyar ta ɗauka tana kallonsa, kuma wannan murmushi da yake gefen bakinta bai sauka ba. Tana cikin wannan hali ne ta ji tsawa daga sama. Dukkanin izzar da take cikin jikinta ta fara juyawa tana sama da ƙasa. Wajen da take zaune waje ne wanda yake da ƙololuwar kariya, waje ne wanda yake cikin tsakiyar katangar Shadiniza, waje ne wanda take ji ko da dukkan duniya za ta kife, ita fa babu abin da zai same ta. Shin wane dalili ne ya sa a halin yanzu take jin girgizar ƙasa a daidai inda take? Tabbas wataƙila da a ce akwai gine-gine a kusa da ita, da fa ba abin mamaki ba ne don ɗaya daga cikin gine-ginen ya rikito mata. Amma dai ta ci sa'a ita kaɗai ce a wajen, sai fili irin na taɓo. Ta kalli gefe da sama ba ta ga komai ba. Sai dai tana cikin tunani ne ta ga wajen ya ƙara haske. Ta ɗaga idonta sama, abin da ya mata sallama abu ne da ya matuƙar ba ta mamaki ya sa idanuwanta suka zazzaro. Hoto ne na ƙatotuwar rana a sararin samaniya tana saukowa ƙasa tana tunkaro inda take. A take zuciyarta ta fara bugawa tana dukan uku-uku. Shin me yake faruwa? Ta ina wannan rana ta bayyana? Waye ya isa ya kawo mata hari har inda take? A daidai lokacin da wannan abubuwa suke faruwa, a wani sashi na duniya, wani mutum ne ɗan gajere yake tafiya a cikin sahara. Wannan mutumi kallo ɗaya za ka gane cewa ba yaro ba ne, amma kuma gajartarsa ta kai matakin da wasu yaran ma da dama 'yan ƙasa da shekara 10 sun fi shi tsayi.
Wataƙila faɗin da yake da shi shi ne kaɗai zai nuna maka cewa wannan mutumi ba fa yaro ba ne ba, mutum ne mai kama da wadanni. Yana tafiya da ɗan sandansa, sannan kuma ga gashinsa dogo da ɗan gemu irin dai wanda ya dace da na shugabannin ƙungiyar duba. Ba shi kaɗai ba ne yake tafiya, akwai wata ƙaramar yarinya da take bin sa a gefe. Abin mamaki, yarinyar ɗauke take da kaya a kanta, wasu kayan ma na sawa ne, wasu kuma dai kaya ne na amfanin yau da gobe, har da gorar ruwa. Da dama za ka yi mamaki me ya sa waɗannan kaya ba za a sa su a cikin jakar tsafi ba, kuma wannan ƙaramar yarinya take ɗauke da su. Mutanen guda biyu suka ci gaba da tafiya a cikin sahara. Lokaci-lokaci iska za ta kaɗa, dusar yashi za ta kewaya sararin samaniya ta yi ƙoƙarin rufe waɗannan mutane guda biyu. Amma kuma a daƙiƙa ta gaba sai ka ga yashin da saharar sun kasa ƙarasowa inda suke, sun baje. Haka dai suka ci gaba da tafiya tsawon lokaci. Bayan ɗan lokaci wannan yarinya ta buɗe baki za ta yi ƙorafi. Kai ka ce ɗan dattijon wadan ya san me za ta ce. Buɗe bakinsa kawai daka mata tsawa ya yi, kada na ji komai daga bakinki. Ba ni na ce ki biyo ni ba, haka kika takura sai kin taho. Saboda haka kina buƙatar ki ɗauki kaya. Jakar tsafi na ta riga ta cika. Babu yadda za a yi in taya ki da ɗiban wannan kaya naki. Mutumin yana magana bai ma kalli yarinyar ba. Wataƙila da a ce ya kalle ta, da zai ga yanayin yadda take ta cije haƙora. Amma dai ɗin ba ta ce komai ba, haka suka ci gaba da tafiya. Da a ce za ka matso kusa da tabbas za ka ji kaushin muryar wannan mutumi daidai yake da irin kaushin muryar wancan sarkin duba mai suna Babara. Haka na fuskarsa ma kamanninsu ɗaya, tabbas wannan mutumi ba wani ba ne ba illa sarkin duba Babara. Mutumin da ya koyar da Ahmad al'amura na izza da yanayin izza a wancan zamani. A yanzu kuma ga shi yana tafiya a cikin sahara ko ina zai je. Ita kuwa wannan yarinya a ido tabbas ba za ta kai shekara 10 ba. Duk da yake cewa a tsaye ta ma fi Babaran tsayi, amma kuma dai kowa zai gane cewa yarinya ce ƙarama. Abin mamaki, wajen da suke tafiya a halin yanzu yana da yawan duhu, wataƙila dare ne, wataƙila kuma dusar yashin sahara ce ta sa hasken rana baya ƙarasowa wajen. Kasancewar duk sanda ka ɗaga ido za ka iya hango dusar yashin ta turnuƙe a sararin samaniya. Ba abin mamaki ba ne don wannan yashi ya rufe hasken rana ya kuma hana shi ƙarasowa inda waɗannan mutane suke. Sai dai kuma hakan ko kaɗan bai hana a ga siffofin waɗannan mutane guda biyu ba. Ba don komai ba kuwa saboda dai ɗan alamu na haske mai kama da fitila, fitila mai cike da ni'ima da take fita daga jikin wannan yarinya. Ga shi dai yarinyar ƙarama ce, amma tabbas kallo ɗaya dukkanin wani mai ido zai gane cewa wannan yarinya ba ƙaramar kyakkyawa ba ce ba da za a jira ta girma. Daɗin daɗawa fatarta tana da yawan haske, wanda wannan hasken wataƙila na izza ne, wataƙila kuma na kamanninta ne. Amma dai shi ne yake taimaka masa suke tafiya a cikin wannan waje mai yawan duhu. Kai ka ce dalilin da ya sa Babara kenan ya taho da ita saboda ta haska masa hanya. Domin kuwa dai a lokacin da ya ga duhun yana ƙara ƙaruwa, kawai tura yarinyar ya yi gaba domin dai ta ci gaba da haska masa hanya. Za ka yi tunanin shi ya kamata ya shige gaba saboda ya kare ta, duba ga bambancin shekarunsu. Yarinyar dai ci gaba da cije haƙora ta yi. Ga dukkan alamu ta riga ta san ita ce ta jawo wa kanta tunda dai ita ce ta biyo shi. Ba kuma ta da bakin yin magana a yanzu tunda sun riga sun yi nisa. Tsawon lokaci suna tafiya kafin dai Babara ya yanke shawara lokaci ya yi da za su zauna su ɗan huta. Suka nemi waje, ya kaɗa hannu a wannan karon ya fito da tanti daga cikin jakar tsafinsa. Ganin tentin da kuma girmansa wanda ya kai kimanin ɗaki guda ya bayyana. Wannan budurwa ta fa kasa daurewa. Yanzu Jakar tsafin taka da za ta ɗauki tanti shi ne ba za ka samun kayana a ciki ba. Gaskiya, gaskiya. Yarinyar ta fara magana tana turo kumatu. Sai dai kuma Babara ba shi da lokacinta domin kuwa dai bai ce mata uffam ba. Kawai gefe da gefe ya kalla kai ka ce yana jin tsoro kada wani ya kawo masa hari kafin dai ya ɗan yi ƙoƙarin risinawa a ƙoƙarinsa na shiga ƙofar tentin. Sai dai kafin ma ya risina sai ya kula cewa to ai ba ma shi da tsayin da yake buƙatar sai ya risina. Ko da ɗin bai risina ba zai samu dama ya shiga. Wannan yarinya ba ta ce komai ba, kawai girgiza kai ta ga duka alamu ta ma gaji da cije haƙora ta kuma bi shi cikin tentin. Kana shiga cikin tentin gabaki ɗaya yanayin da kake gani zai canja. Akwai haske da fitilu, daɗin daɗawa girman tentin a ciki ya fi abin da ake iya gani a waje. Ka ce kawai wani babban lambu ne mai haɗe da gida a ciki, ga kuma sanyin yanayi wanda a wajen wajen babu shi. Daɗin daɗawa ko ɗigon yashi babu, sai kawai fure da fulawowi da kuma ruwa da yake kwaranya. Kana gani ka san cewa wannan tanti ne wanda aka yi masa aiki ta hanyar amfani da fasahar sarari. Ire-iren wannan tanti za ka samu cewa cikinsu ya fi wajensu girma nesa ba kusa ba. Suna da tsada da yawa, amma kuma dai in dai kana da kuɗin za ka iya samun su a kasuwa. An ce mafi ƙanƙantar ire-iren waɗannan tantuna wanda matafiya suke amfani da su yana haura aidar 200,000. Kuma ga dukkan alamu wannan da Babara yake amfani da shi tanti ne wanda yake sama hatta a layin waɗannan tantuna da ake haɗawa. Wannan yarinya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tunkarar wata bishiyar tufa da ta hango da niyyar dai ta tsinka ta kai baki. Kul, tsaya cak a inda kike, Babara ya daka mata tsawa. Lokacin da ta juyo, tuni ya ƙara zaro wani busasshen kifi daga cikin jakar tsafinsa ya jefa mata. Bai mata ƙwauro ba domin kuwa manya-manya ya ba ta busassu kimanin guda 5. A ido za ka ce wannan sun ishe ta ta ƙoshi. Wannan yarinya dai buɗe baki tai kuma ko kaɗan ba ta raga masa ba. Haba, na gaya maka ba na son busasshen kifi, ni gaskiya yau ba zan ci abinci ba. Kuma don Allah kawai saboda na biyo ka ga abinci nan ina gani kawai sai a dinga haɗa ni da busasshen kifi. Ga dukkan alamu yarinyar ta fusata, sai dai kuma yanayin fusatar tata idan da za ka kula sai ka ga kawai armashi ya ƙara mata. Ga dai ƙananun shekaru, to amma tuni a hancinta da dara-daran idanuwanta sun fito, kuma tabbas ko makaho zai gane cewa wannan yarinya ba ƙaramar kyakkyawa za a yi ba idan ta girma. Mai roƙo ba shi da zaɓi, in ji Babara, a yayin da kawai ya ɗan kishingiɗa ya kuma rufe ido. Bayan ɗan lokaci ya ɗan kaɗa hannu a yayin da waccan tufa ta taso ta ƙaraso gefen bakinsa, ya kuma buɗe baki ya fara cin tufa ɗin. Yarinyar kawai hararsa ta fara yi, ba ta taɓa ganin tsoho irin wannan ba. A daidai lokacin ne musamman ganin cewa wani yana cin abinci a kusa da ita, a cikinta ya ƙara kaɗawa ya fara bayar da sautin ƙululu. Kana ji ka san cewa wannan fa budurwa fa yunwa take ji. Babu yadda za ta yi dole ta ɗebi wannan kifin da ya jefo mata busassu. Gab da za ta kai su baki fuskar ta canza ta yi duhu, to amma babu yadda za ta yi dole dai haka ta kai kifin baki. Tabbas kana gani ka fa san cewa ba fa ta son busasshen kifin nan sai dole. Haka dai ta muƙurƙushe ‘yan kifayen ta kuma ƙarasa gefe ta ɗebi ruwa ta sha. Bayan ta dawo ne Babara ya jefa mata jarida guda ɗaya domin dai ta karanta. Kafin ma jaridar ta ƙarasa ya jefa mata wasu littattafan guda biyu domin dai ta karanta. Idan kin kammala gama karanta komai, ki tashe ni daga bacci. Babara bai ma jira amsar ta ba, ya rufe ido. Ta san ba bacci yake ba, to amma kuma dai har yanzu ba ta iya bambance baccinsa da rashin baccinsa. Jaridar ta fara karɓa tana karantawa. A shafin farko na jaridar hoto ne na fuskar mutum. Fuskar ba ta fito ba sosai amma kuma baƙaƙen idanuwan da suke jiki sun fito dara-dara. A ƙasan hoton an rubuta, ko kun san sharrin ururu?
Ganin wannan rubutu ya sa wannan yarinya ta haɗe gira. Duk da yake cewa ta fuskanci dalilin da ya sa mutane suke tsanar Ururu, to amma kuma dai a zahiri duk lokacin da za ta ji an zagi Ururu sai ta tuno da wani yaro ɗan uwanta kuma abokinta wanda shi ma dai ya kasance yana da baƙaƙen idanuwa. Idan aka zagi Ururun sai ta ji kamar shi ake zagi, musamman saboda kasancewar irin alaƙar da take tsakaninsu ko kaɗan ba ta jin daɗin irin wannan abu. Kai tsaye ta wuce wannan shafi ta tafi na gaba. A wannan shafi kuma hoto ne na wata babban mace wadda wannan yarinya ta riga ta santa. Hoton kakarta ne Sarauniya Airuma, sai dai kuma ba hoton ba ne ba ya ja hankalinta, abin da ya fi jan hankalinta shine rubutun da yake ƙasan hoton. Babban sarki Tadara ya ƙwace sarautar Sarauniya Airuma. Daɗin daɗawa babban sarkin ya haramta wa dukkanin ƙabilar sarauniyar ci gaba da mulki a ƙarƙashin ƙasa. Hakan dai ya biyo bayan zargin da ake yi wa sarauniyar da haɗa kai da baƙi ne domin dai jawo tarzoma da kuma tashin hankali a tsakanin al'ummar ƙasa bakwai. A karo na farko fuskar wannan yarinya ta canza ta fara yin duhu. Idanuwanta wanda a da suke sak irin na kowa da kowa da fari a kewaye da kuma baƙi a tsakiya suka fara juyewa suna komawa ruwan ƙasa. Haske ya fara fita daga cikinsu, goshinta kuma ya fara yin haske. Tana dunƙule hannu. Kusan a duk duniya Sarauniya Airuma tana daga cikin mutanen da wannan yarinya ta fi ganin girmansu, mutanen da suka fi kyautata mata a dukkanin tsawon rayuwarta. Ko mahaifinta baya kyautata mata kamar yadda wannan mace take kyautata mata. Ta ci gaba da karantawa sai da ta je ƙarshen wannan labari. A take ta fara fuskantar abin da yake faruwa. Ga shi dai yarinya ce, amma saboda yanayin irin rayuwar da ta rayu a ciki da kuma yanayin abubuwa da dama da suke faruwa da rayuwarta, za ka iya cewa tunaninta da yanayin yadda take hangen duniya ya daɗe da haura shekarunta nesa ba kusa ba. Daɗin daɗawa jaridar ta yi bayani cikakke akan abubuwan da suke faruwa. Za ka yi mamaki irin yadda jaridar suka samu bayanansu da kuma wajen da suka samu bayanan. A cewar jaridar, hukuncin da aka yi wa Airuman ya biyo bayan kama ta da aka yi da alhakin haɗa kai da Ururu da kuma yaɗa wannan cuta. Sai dai kuma ko kaɗan yarinyar ba ta yarda da wannan jawabi ba. Ta fi kowa sanin cewa idan akwai wani abu guda ɗaya da zai sa a yi wa kakar tata hukunci, bai wuce yanayin yadda ba ta son Yarima Bihanzin ba. Kasancewar ƙaramin Bihanzin ɗin yana da baƙaƙen idanuwa, ko kaɗan kakar tata ba ta nuna ƙaunarta a gare shi. Ta wuce ƙasa ta fara karanta amsoshin da mutane suka bayar a ƙasan wannan labari da kuma ma dai sauran labaran da suke cikin jarida. Bayan ɗan lokaci kawai girgiza kai ta. A zahiri ta fuskanci dukkanin abin da yake faruwa a kai tsaye. Bayan ɗan lokaci ta ajiye wannan jarida tare da girgiza kai ta kuma ɗauko littafi na farko da Babaran ya bata. Ta karanta littafin cikin ƙanƙanin lokaci. Da dama za su yi mamaki irin yanayin saurin karatun wannan yarinya, domin kuwa dai kowane shafi ba ta wuce ƙasa da minti guda ta buɗe na gaba. Wasu ma za su yi tunanin kawai kallo-kallo take yi ba karatu ba. Sai dai kuma a lokacin da ta kammala da buɗe shafi na ƙarshe a littafi na biyu, ta ƙarasa gefen inda Babara yake za ta tashe shi. Lokacin Babaran ya buɗe idanuwa. Me kika fahimta game da abubuwan da kika karanta? In ji Babara. Yarinyar kawai kaɗa kafaɗa ta yi, ta kuma buɗe baki ta ce, na fahimci shirin mahaifina na ƙoƙarinsa kada rigima ta tashi a gidan Wilberforce da shirinsa na ɓoye sunayenmu daga idanuwan mutane bai yi aiki ba ko kaɗan. Kuma dukkanin abubuwan da ya shirya sun riga sun wargatse. Wani yarinya tana magana kai ba za ka ce yarinya ba ce, kana gani ka san cewa 'yan wahalhalu dai na rayuwa A iyakacin shekarunta ta gansu. Jin maganar ta kai tsaye ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba, Babara ya ɗan rintse ido yana kallon ta. Kafin dai bayan ɗan lokaci ya gyaɗa kai a hankali cikin amincewa. Tabbas shirin mahaifinki ya so wargatsewa, to amma kuma ba za mu ce ya riga ya wargatse ba. Abin da nake so ki koya daga wannan shi ne maƙiyanka suna bibiye da kai dukkanin yanayin yadda ka yi ƙoƙari ka ɓoye abu, daga gindinka za a samu wani ya fitar da shi. Kamar dai yanayin yadda yanzu kike gani a jaridu da kuma littattafan da kika karanta. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin inda Babara zai je da wannan yarinya 'yar kimanin ƙasa da shekaru 10.